'Yar Sadaka, babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Don ko jiya mun yi waya da Mashkur har ya haɗa ni da Najila mun gaisa. Ka ga ta ma ce a gaishe ku kuma nan da 'yan kwanaki za su kawo muku ziyara. Washe baki Malam yayi yana cewa, kai alhamdulillahi, na ji daɗin wannan labarin. Bari na koma gida da sauri na samu Yakumbo, ita ma na san za ta yi farin ciki ba kaɗan ba. Sosai ma kuwa, Nasir ya faɗa yana Allah-Allah Malam ya tafi, don shi ma zuwa yanzu ya fara tsorata da lamarin Mashkur, ga shi lokacin tafiyarsa gida ya yi, yana tsoron cewa zai je Kaka ta ce ba ta yadda ba. Har Malam ya yi nisa ya juyo yana magana. Ka ga Nasir, duk da haka ka yi ƙoƙari idan Mashkur ɗin ya kira sai ka kira ni mu gaisa. To Malam, za ka ji ni in Allah ya yarda. Malam na tafiya Nasir ya dafa kai yana cewa, kai gaskiya na haɗa kaina da aiki. Ni dai fata na ɗaya, Allah ya sa Mashkur ya riƙe amana. Tashi yayi ya tafi inda suke waya ya kira layin Mashkur, sai dai yana ringin ba ɗauka ba. Gajiya Nasir yayi ya dawo gida ran shi babu daɗi. Sosai matashiyar matar ke gudu a kan titi. Kafin ta ƙarasa hospital har ta kira babban likitansu, nan ta sanar masa tana da mara lafiya ga ta nan zuwa asibitin. Tuni babban likitan ya fara haɗa manyan likitocin da ke asibitin, yana sanar musu. Nan suka tsaya zaman jiran ƙarasowarsu, yayin da nurses suka ƙarasa bakin gate ɗauke da gadon tura mara lafiya. A guje motar ta ƙaraso cikin asibitin, matashiyar duk ta haɗa zufa ta gigice, hankalinta a tashe, har da ita suka fara ƙoƙarin fito da Najila a cikin mota. Kan gadon marasa lafiya aka ɗora ta. Likitoci da kansu suka shiga tura gadon da gudu aka shiga da ita ɗakin duba marasa lafiya. Nan take likitoci suka shiga duba ta tare da bata taimakon gaggawa. Ba su jima ba, suka samu nasarar dawo da numfashinta daidai. Da kuka Najila ta fara tana kiran Kaka tare da birgima a kan gadon, tana niyyar faɗowa ƙasa. Ɗaya daga cikin likitocin ya leƙa waje yana cewa, "Bismillah Husna, za ki iya shigowa." Cike da rawar jiki matashiyar matar da aka kira da Husna ta shigo, tana yi wa dakta godiya. Kan gadon da Najila ke kwance ta ƙarasa tana yi mata sannu. Kallonta kawai Najila ke yi, sai dai zuwa yanzu ta daina kuka, don ba wani ciwo ta ji ba illa tsorata da ta yi, ganin yacce Napep ɗin ya yi kanta. Hannu Husna ta sa da niyyar taɓa Najila, da sauri Najila ta janye tana turo baki, tare da cewa, "Ni a'a." Murmushi Husna ta yi wanda ya bayyanar da kyawun fuskarta, tana magana cike da tausasawa. "Ki yi haƙuri yarinya, ni ce na kawo ki nan bayan haɗarin da kika samu. Sunana Husna." Fita likitocin suka yi suka bar ɗakin. Husna na ƙoƙarin jan Najila a jikinta. "Ƙanwata, ki gaya min sunanki sai na kira gidanku a zo a tafi da ke." A hankali Najila ta buɗe baki ta ce, "Sunana Najila, sai dai ba ni da kowa, inda nake ba sa so na, kullum dukana suke suna zagina." Sai ta sauko ƙasa tana kuka ta kuma riƙe ƙafar Husna. "Anty, don Allah ki tafi da ni ki kai ni gurin Kaka, za su kashe ni." Tun da Najila ta fara magana Husna ta lumshe ido tana mai jin tausayin Najila, duk da bata san wace ce ita ba. Hannu ta sa ta janyo Najila jikinta ta sa hannu biyu ta rungume ta, tana shafa bayanta. "Ki yi haƙuri kin ji Najila, insha Allahu zan kula da ke har zuwa lokacin da zan haɗa ki da iyayenki." "Anty, ba ni da iyaye, an ce sun mutu, in dai ba lahira za ki kai ni ba." Dariya Husna ta yi ta ce, "A'a, ni ba lahira zan kai ki ba, 'yar ƙanwata." Ita ma Najila murmushi ta yi tana ɓoye fuska tare da goge hawayenta. Hannu Husna ta sa ta riƙa goge mata tana cewa, "Ki daina kuka, insha Allahu kukanki ya ƙare, kin ji ƙanwata?" Wani irin murmushi Najila ta yi tana kallon Husna ta ce, "Anty, da gaske?" Ɗaga mata kai Husna ta yi don ita ba ƙaramin daɗi ta ji na haɗuwa da Najila ba, ko ba komai za ta ɗebe mata kewa kafin ta kai ta gidan iyayenta. Suna cikin haka nas ta zo yi wa Najila allura. Nan fa Najila ta ƙi tsayawa sai da Husna ta buɗe jakarta ta ɗauko wasu cakulet ta riƙe a hannunta, tana cewa, "Ki tsaya a yi miki sai na baki wannan." Duk da Najila bata san menene ciki ba amma haka ta ƙanƙame Husna aka yi mata allurar. Sallama aka ba su suka tattara suka tafi gida. Tun kafin ta ƙarasa wayarta ya fara ringin. Ɗauka Husna ta yi ta kara a kunne. Daga ɗayan ɓangaren aka fara magana. "Anty, wai ina kika shiga? Kin je kin yi zaman ki kin bar ɗan ƙaninki da yunwa." Ya ƙare maganar a shagwaɓe. Dariya Husna ta yi tana cewa, "To me zan yi maka? Ko kai jariri ne, haka kawai mijina bai takura ni ba sai kai. Tuzuru da kai kawai."
Husna ta ƙare maganar cikin wasa da tsokana. Kukan ƙarya ya sa mata, ita ko ta riƙa dariya tana cewa, "Ka ga Mujahid, ga ni nan zuwa, ina hanya." Dariya ya yi yana cewa, "Shi ne kike tsokana na? Na dai gaya miki aure lokaci ne, muna nan da ke, wata rana za ki nemi ganina ki rasa." "Allah ko Baba Nasoro?" "Kin ga ni dai sai kin dawo, bari na je ɗakin Yaya, shi ma ya dawo, tun ɗazu muna jiran ki." "To ai ga ni nan, sai hankalinku ya kwanta." Tun da Husna ta fara waya Najila ta zuba mata ido tana jin ƙaunar matar na ƙara shiga cikin zuciyarta, duba da yacce take waya cikin sakin fuska da nuna ƙauna ga wanda take wayar. Sauke ido Husna ta yi ta ga yacce Najila ta tsare ta da ido. Dariya ta yi ta ce, "Lafiya dai ko ƙanwata?" Ɗaga mata kai Najila ta yi tana murmushi. A haka Husna ta riƙa ɗibar Najila da hira har suka shiga gidanta. A falo suka zube tana jera wa Najila sannu, ita ko sai amsawa take tana ƙara shigewa jikin Husna. Kun san dai Najila da son jiki. Suna zama Mujahid ya shigo yana cewa, "Oyoyo," sai kuma ya kasa ƙarasawa ya zuba wa Najila ido, baya ko ƙiftawa. Da gudu Aiman ya zo ya wuce Mujahid da niyyar rungume mahaifiyar tasa. Husna ta sa hannu ta dakatar da shi tana cewa, "Kai tsaya mana, baka ga anty kwance a kan cinya na ba? Ko so kake ka ƙarasa laifin da ba naka ba?" Dariya Aiman ya irin nasu na yara yana cewa, "Mami, anty ne?" "Eh, anty ne na kawo ma, kana so?" Cikin gwaranci Aiman yake magana. Mujahid kam kasa magana ya sai ido da ya zuba wa Najila. Mujahid ya ji Husna ta kira sunansa. Sosa kai ya yana cewa, "Na'am anty, ina kika sama mana wannan kyakkyawar bebin?" "Oho, kai dai ka cika tambaya. Ka bari dai na huta na ci abinci ko? Ita ma ta samu natsuwa, don ba lafiya gare ta ba." Murmushi ya yi yana cewa, "To ai ni yunwa har ya tafi. Amma dai ba komai, je ki shirya," ya faɗa yana sake kallon Najila da zuwa yanzu ta fara lumshe ido saboda barcin da ke idonta. Tashi Husna ta yi ta riƙe hannun Najila, nan ta kai ta wani ɗan ƙaramin ɗaki mai ɗauke da gado sai madubi da 'yar ƙaramar wardrobe. Kan gadon ta kwantar da Najila tana cewa, "Kwanta ki huta, na ga alama ko wanka ba za ki iya ba." Najila ba ta yi magana ba ta lumshe ido, nan da nan barci ya ɗauke ta. Sai yanzu Husna ta sauke ajiyar zuciya ta karanta addu'o'i ta tofa mata. Sai da ta ƙare wa Najila kallo cike da tausayawa ta fita tare da ja mata ƙofa. Ɗakinta ta shiga ta cire kayan jikinta ta faɗa toilet. Bayan ta fito daga wanka ta ɗauko doguwar riga ta sa da hijabi ta tada sallah. Ta yi raka'a biyu aka shigo ɗakin da sallama. Ganin tana sallah ya sa shi kwanciya kan gadon yana latsa wayar hannunsa. Sai da Husna ta idar da sallah ta tashi a hankali ta hau kan gadon. Ta lallaɓa ta rungume shi ta baya tana dariya. Ture ta yayi yana cewa, "Ni ba ruwana da ke, kin dawo ko ki neme ni. Bayan tuntuni Mujahid ya ce man kin dawo." Kashe murya Husna ta yi tare da langaɓar da kai tana cewa, "Ayya hubbina, a yi haƙuri, sauri nake na yi sallah. Ka san idan muka haɗu ba zan iya aikata komai ba." Far yayi da ido kamar mace alamar tunani, sai kuma ya sauke idon a kanta yana cewa, "Kuma fa haka ne Husna, ke ɗin ce ta daban ce, kin iya salon jan hankali." "Allah ko Daɗin Aiman?" Ɗage mata gira yayi yana cewa, "Ni duk ba wannan ba. Wace ce kika shigo da ita gidan nan ta zo ta ɗaga hankalin ƙaninki?" Zaro ido Husna ta yi tana cewa, "Hubbi kamar yaya?" "Eh, abin da muka daɗe muna nema, duk da ya ce yarinya ce amma shi ta yi masa a hakan." Dariya Husna ta yi ta ɗaga hannu sama tana yi wa Allah godiya. Sai kuma ta sauke tana cewa, "Kai Mujahid ya iya zumuɗi. Daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi. Ko shi ya sa yanzu nake ta ganin kiransa?" "Shi ne mana, ni ma tun da kika dawo ya takura min sai magiya yake. Na zo na gaya miki ki bar shi ya yi magana da ita." Ikon Allah. Ai ko da ya zo ba zan bar shi wannan damar ba saboda ƙanwata hutu take buƙata yanzu ba surutu ba. A'a dai, ko kin manta yacce muke addu'a a kan yaron nan? Amma yanzu mun samu ya ga wanda ya furta da bakinsa yana so, za ki dakatar da shi? Rungume sa tai tana cewa, "Hubbi kenan. Wallahi ina ga na fi kowa farin ciki da hakan. Sai dai, sai dai me?" Ya katse ta tare da zuba mata manyan idanuwansa. "Hubbi na, yarinyar ba ta jin daɗi a yanzu, hutu kawai take buƙata." "To wai ni wace ce ita? Ko dai yarinyar Anty Aisha ce, yayar Husna kenan?" "A'a fa Hubbi." "To wace ce ita? A ina kika same ta?" Shiru Husna ta yi tana kallon sa ba tare da ta yi magana ba.
Tana tunanin ta yacce za ta fara faɗa masa, sabida sanin halinsa, musamman yanzu da Mujahid ya nuna ita ce zaɓinsa. Cike da son jin zancen ya katse ta ta hanyar janyo ta jikinsa, ya sa hannu ya zagaye ƙugunta tare da hura mata iskar bakinsa, yana cewa, "Dear, kin yi shiru, ke fa nake saurare." Ya ƙare maganar a shagwaɓe. Ajiyar zuciya Husna ta sauke tana wasa da kwantaccen gashin bakinsa. Sai dai har zuwa yanzu Husna bata samu ƙwarin gwiwar bashi labarin Najila ba. To me ma ta sani game da Najila? Me zan gaya masa? Husna ta tambayi kanta jikinta yana rawa. Ido ya zuba mata, yana nazarinta kafin ya sa hannu biyu ya janye ta, yana jefa mata wani irin kallo wanda ya ƙara ɗaga ma Husna hankali. Ta yi saurin sauke nata idon ƙasa tana addu'a. A hankali ya buɗe bakinsa wanda ya yi masa nauyi yana cewa, "Husna, mai yasa za ki min haka? Ko don kin ga ƙanina ya ƙwallafa rai a kan yarinyar nan, shi ya sa kike son ɓata raina?" Da sauri Husna ta shiga girgiza masa kai, sai dai har yanzu ba ta samu ƙwarin gwiwar yi masa bayani ba. "To mene ne? Don Allah ki gaya min. Ke ma kin san ba kya laifi a gurina." Sai ya tashi ya matsa inda take zaune kan gado ya zube, ƙafafuwansa a ƙasa yana roƙonta. "Dear, ki tausaya wa mijinki ai." Husna ba ta bari ya ƙarasa magana ba, ita ma ta yi saurin zubewa a ƙasar. Ƙirjinta na harbawa har yana iya jiyo sautin bugun zuciyarta. Cike da tashin hankali da firgici Husna ta fara magana. "Hubbina, ka yi haƙuri da aika-aikar da na yi. Wallahi ba da niyya na ɗauko ma wanda ban sani ba na kawo cikin gidanka. Na yi ne sabida mu ma mu ƙaru da samun ladar taimako." Sosai kanshi ya ɗaure ya kuma kasa ajiye hakan a cikin zuciyarsa, har sai da ya amayar da abin da ke cikinta ta hanyar yin magana cikin sanyin jiki. "Dear, ban gane abin da kike nufi ba. Ki yi magana yacce zan gane." "To," Husna ta ce bakinta na rawa ta ci gaba da magana. "A hanya ne ina tafiya na tsinci Najila kwance a titi, mai napep ɗin gaba da ni ya buge ta. Allah ya tsare ina kallon gabana ban taka ta ba. Sai na tsaya na sa ta a mota na kai ta asibiti. Daga nan na ga ya dace ta zauna da mu ko don wani ɗan lokaci ne. Ka ga sai mu nemi iyayenta." Cikin kuka Husna ta ƙare maganar. "What, Husna, yanzu yaya kike so a yi? Kina nufin haka za mu maida Najila ga iyayenta ba tare da Mujahid ya samu soyayyarta ba?" Sai ya tashi tsaye yana girgiza kai hankalinsa a mugun tashe ya ce, "Wallahi ba zan taɓa maida Najila ga iyayenta ba har sai ta samu soyayyar ɗan uwana kafin ta koma ga iyayenta, ta yadda ba za ta taɓa son a raba ta da shi ba." Tun da Husna ta ji yana furta ba za a maida Najila ga iyayenta ba zuciyarta ta fara bugawa da ƙarfin gaske. Take jikinta ya ɗauki rawa. Ita ma ta tashi tsaye tana zagaye ɗakin zuciyarta na ci gaba da dukawa. Don ba iya kunnenta maganar ta tsaya ba, har cikin jikinta take jin kalamansa na yawo. Da ƙyar ta janyo jarumtarta ta ce, "Haba mijina, ka fa san yacce ɓatan ɗan mutum ke da tsayawa iyaye a rai, har gwara su ga gawar ɗan, amma za ka ce haka? Yanzu fi sabilillahi idan muka bar yarinyar nan har zuwa lokacin da soyayyar Mujahid za ta samu gurbi a zuciyarta, kana ganin mun yi wa iyayenta adalci?" Kamar saukar aradu haka ya ji maganganunta. Ji yake yi kamar ya kama ta ya yi mata tsinannen duka ko ya samu sauƙin takaicin da maganar ta ba shi, sai dai ba zai iya hakan ba. Kai ma bawan Allah ka zaƙe, daga tsintuwa kuma sai zaƙewa. To wai wannan ina ga sun ji labarin tana da aure kuma. Hehe, Allah ya sa mu dace. Cike da son jin abin da zai faɗa Husna ta matso shi tana cewa, "Hubbina, ka yi shiru, don Allah ka ce wani abu," ta faɗa tana marairaicewa. Kallonta ya sama da ƙasa kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, "Dear, ni fa na riga na gama magana, saboda kin san ko wane Mujahid a wurina. Husna, kin sani ba ni da kowa sai shi. Shekara 41 kenan da haihuwar Mujahid, amma bai taɓa ganin wata ɗiya mace ya ce yana so ba. Mata masu aji da gayu sun kawo kansu amma yaron nan ya ƙi amsar tayinsu. Na yi maganin a tunanina ko aljana ce ta aure su, an ce lafiyarsa ƙalau. Husna, mun zauna da Mujahid a kan wannan maganar ya fi sau shurin masaƙi, amma ya tsaya ya kafe kai da fata ya ce shi bai ga wacce ta yi masa ba ne. Sai ga shi yau Allah ya kawo mana mata har gida ya ce yana so kike neman ɓata abin. Haba Husna, mai yasa za ki yi min haka? Nannauyar ajiyar zuciya Husna ta sauke. Babu shakka ta san duk abin da mijinta ya faɗa daidai ne, ba ƙarya a cikinsa. Sai dai tana tsoron halin da iyayen Najila za su shiga idan har ba su ganta ba.
Kallon shi ta yi da idanuwanta da suka ƙanƙance tana cewa, "Haba mijina, kai fa uba ne. Yaya za ka ji idan Aiman ya ɓata wasu suka ɓoye mana shi sabida wani burinsu da suke son cikawa? Hubbi, na sani dole za mu yi farin ciki da samun yarinyar da Mujahid ya gani yana so. Kusan in ce ni na fi ka jin daɗin haka, sabida ni ce silar zuwan Najila gidan nan." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.